Amincin Allah ya tabbata gare ku. A duniyar crypto yanzu, lokaci ne da zukatan al'ummar crypto suke cikin rudani da rashin tabbas game da abin da zai faru a kasuwar ta crypto, musamman da muke tunkarar shekarar 2026. A shekarar da ta gabata ta 2025, al'ummar crypto zukatansu suna cike da kyakkyawan fata da muradi na tsammanin wanzuwar bull run mafi girma a tarihin crypto, bisa la'akari da alƙalman lissafi da kuma hasashen masana a kasuwar ta crypto. Amma sai dai kash, lamarin bai tafi yadda aka zata ba, inda wasu da suke ganin za su zama millionaires a lokacin sai reshe ya juye da mujiya. Wannan ne ya bijirar da wannan tambayar cewar, shin alt season ɗin da ake maganar wanzuwarta, shin ya zama ƙanzon kurege kenan? Ina labarin 2026 da ake kallonta za ta zama shekarar bear market? Ko kuwa alt season ɗin still yana tafe ne a cikinta? Amsa. Da farko, idan za mu yi adalci, mu duba abin da yawancin masana a yanzu a duniyar crypto suke nuni da shi, ma'ana suke magana a kan shi, za mu fahimci abu guda ɗaya zuwa biyu. Wato, shekarar 2025 ba wai matsala aka samu ba, kamar yadda wasu suke kallo suke zata a yanzu. No, kaɗai za a iya cewa sauyi aka samu, ma'ana transition ne ya faru daga wannan salon zuwa wani salon na daban. Bugu da ƙari kuma, waɗanda ba su fahimci wannan sauyin ba su ne kasuwar ta fi ladabtarwa a mataki na farko. Kamar yadda kusan kowa shaida ne a masu sauraron wannan bidiyo, zai wahala mutum bai faɗa cikin tarkon kasuwar ba a shekarar ta 2025, duba da irin ɗimbin asarorin da al'umma suka yi a cikin kasuwar ba tare da kuma sun maida asararsu ba. Idan za mu taƙaice zancen mu a nan, ladabtarwar ba ta tsaya a iya ƙananu a tafiyar ba, no, har ma da wasu manya 'yan crypto, whales da wanda ma suka laƙanci kasuwar shekaru masu yawa a baya. Wannan sauyin ya zo musu a yanayi na bazata. A al'ada, idan za mu bi silsilar tarihi tafiyar crypto na yanayin yadda kasuwar take juyawa kowane shekaru ƙwara 4, ana tsammanin irin waɗannan shekaru, ma'ana misali shekarar 2025, ta kasance shekara ta farin ciki ga al'ummar crypto. Amma wannan karan tarihi sai ya ƙi ya maimaita kansa kamar yadda aka saba ganin hakan a baya. Dalili kuwa shine sakamakon sauyin yanayin kasuwar crypto da aka samu gaba ɗaya a yanzu. A baya, nau'ikan mutanen da ake kira retailers su ne suke da ƙarfin tafiyar da kasuwar, amma a yanzu an samu mamayar manyan institutions, ETFs da kuma large funds. Waɗannan manyan hannayen, mu sani cewa magana ta gaskiya, ba sa tafiya a kasuwa da extreme volatility kamar yadda crypto ɗin take a wannan gwadaban. Da haka su suna tafiya ne a irin salon da ake gani a kasuwar stock ta duniya. Na haka bisa dole idan har tafiyar tasu za ta zo ɗaya, dole kasuwa ka tafi bisa ga gwadabe da kuma tsarin da su suka fi yadda da shi. Idan muka koma bull runs na baya kamar na 2014, 2018 da kuma 2021, a wancan lokacin ba a samu irin wannan tuttuɗowar institution cikin kasuwar crypto ba. Wasu daga cikin manyan kamfanoni ma a lokacin suna nuna adawa ne fa ta kai tsaye a wannan lokacin ga shi Bitcoin. Amma bayan last bull run na baya da kuma wanzuwar sabon tsari a crypto na ƙirƙirar Bitcoin ETFs da aka yi, wannan ya janyo hankalinsu su waɗannan manyan institutions ɗin zuwa crypto. Sai da kuma shigowar su tafiyar Bitcoin da gaske da suka yi, ya sanya ma'ana sun bijirewa salon tafiyar da shi Bitcoin ɗin ya ɗoru a kansa a baya. Misali mu ce misali a yanayin da yake hawa da sauka a duk bayan shekaru 4 a yanayi na extreme volatility, za a ce za a yi bear market, za a yi bull run. Bitcoin zai yi tashi cikin tsananin hauhawar farashi, sannan cikin ƙanƙanin lokaci kuma farashin nasa ya rinƙa zagonyewa. Haka su kuma a ɓangaren su wannan tsari ne wanda ba za su karɓe shi ba. Sai ya zamana burinsu shine ya sauya tafiyarsa zuwa irin salon tafiyar magabatansa irin su gold da sauran manya stocks da muke da su a duniyar financial market. Saboda haka Bitcoin a yanzu ya kai wani mataki da ya fara wucewa salon pump and dump a halin yanzu. Ana kallon Bitcoin a matsayin babban asset da zai iya tafiya cikin tsari mai natsuwa kamar shi gold ɗin. Haka wannan sauyi ne mai girma da ya shafi dukkanin kasuwar ta crypto. Bisa wannan dalilin ne, bisa hasashen masana, suke ganin aka tankwara salon tafiyar nashi na Bitcoin zuwa sabon salon da kuke ganin Bitcoin yake tafiya a yanzu. Wasu masana suna ganin Bitcoin ba lalle ya ƙara sauka ƙasa da farashin dala 80,000 da ya baro ba a 'yan watanni ko 'yan satuttukan baya da suka gabata. Suna ganin zai ci gaba da tashi ne kamar yadda tafiyar gold take kasancewa. Wannan Wani abu ne wanda wasu masana suke gani, amma ba lalle hakan ya tabbata ba. In nutshell dai, shin hakan na nufin alt season babu shi kenan a yanzu? Ko kuma salon ne shi ma ya sauya? Amsar gaskiya ita ce a nan shi ne, maganar gaskiya, irin alt season ɗin da muka gani a baya ko muka ji labarinsa na 2014, 2018 da kuma 2021, gaskiya bisa lura da alƙalman lissafi za mu iya cewa wannan zai zama tarihi, ko kuma ma ya zama sai dai mu sanya shi a cikin kundin tarihi. Misali, a wannan sabon yanayin da muka tsinci kai a tafiyar crypto, bisa la'akari da wasu alƙalman lissafi, idan muka kalla za mu ga yawanci kuɗaɗen manyan investors ɗin a yanzu ba su da sha'awa da muradi sosai a ƙananan low caps altcoins kamar yadda aka saba gani a baya. Naka idan kuwa haka ne, lissafi ko dole ya sauya kam. Wanda ko da a ce ma an samu ma malalowar kuɗin daga large caps zuwa ƙananan coins da muke da su. To, akwai kuma wani babban ƙalubale da yake tunkarar mu ko kuma yake a gaban mu a yanzu ga su cryptocurrency ɗin, shine na wanzuwar kishiyoyi ninkin ba ninkin da suke da shi fiye da lokacin baya. Ma'ana, abin da nake nufi a nan shine cryptocurrency yanzu ya ninku sau adadi da yawa idan aka kwatanta da baya. A wancan lokaci coins ba su da yawa sosai. Irin muka ce 2021, adadin su wani abu ne wanda zaka iya irga shi da tafukan hannunka. Sai ka ji ana fitar da kirdadan ana da coins misali kwara 20,000 da wani abu ko kwara 10,000 kacal misali a kasuwar ta crypto. Amma yanzu da ake ƙirƙirar sabbin token cikin tsananin sauƙi, wannan sai ya sanya idan kuɗin ma ya shigo kasuwar, kuɗin zai rarraba kansa ne gutsi-gutsi, kuma duk da haka ma ko da ya shiga ɗin, ba kowanne yake samu kuɗin ya shiga ta kansa ba. Saboda haka, bisa lissafin masana sai suke ganin kada mutum ya jira irin wancan alt season ɗin da muka gani ko muka ji labarin ta ta wakana a baya. Ma'ana, mutum ya dasu akan ran shi cewa yana jiran irin wannan alt season ɗin sannan zai ɗau wani mataki da ya kamata. No. Wannan ana ganin sai dai ta zama sai dai a ambace ta ne a cikin wani kundi na tarihin crypto. Sai dai wani hanzari ba gudu ba shine, hakan fa ba yana nufin fa su saura cryptocurrency ba za su yi performing ba. A'a, za su yi, amma ba kowanne ba ne. Ya danganta da ƙarfin project, jajircewar team ɗinsa, trend da ake kai a lokacin, da kuma fahimtar ma inda kuɗi ko na ce liquidity yake motsawa a lokacin. Domin yanzu dole babu wani saurin zaɓin da ya wuce shine a karɓi sabon sauyi idan ya wanzu cikin gaggawa. Mutum kuma ya fahimci inda liquidity da kuma trend yake domin ya ribaci wannan damar kafin ta kubce masa. Sannan bugu da ƙari, a wannan sabon yanayin da kasuwar crypto ta tsinci kanta a kai, gaskiya ilimi zai zama babban makamin yaƙar duk wani rashin nasara a ita kasuwar ta crypto. Waɗanda suka fi fahimta da kuma ilimin kasuwar su ne za su fi ribatatta. A ra'ayina, wannan sauyi da kasuwar crypto ta shiga zan iya ɗaukar sa a wani abu da zai iya zama alheri ga kasuwar da kuma al'ummar cikinta, amma kuma za a fi ribatarsa zuwa lokaci na gaba. Kawai ƙalubalen zai fi shafi waɗanda ba su da ilimin abin ne. Abin tambaya a na ƙarshe a nan shine, ta yaya za mu fahimci zahirin wannan sabon yanayi da kasuwar crypto ke rikidewa zuwa gare shi? Kuma me ya kamata mu shirya wa kanmu a shekarar ta 2026 ɗin domin kasancewa cikin marabauta a kasuwar? Amsa. Insha Allah za mu ci gaba da zuwa da bidiyo makamantan wannan domin bayyana abin da muke gani da wayar da kan 'yan uwa domin haska musu hanyar da ke gabansu. Wannan zai sanya ba a samu kaucewa daga zahirin alƙiblar da aka fuskanta ba. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Muna matuƙar farin ciki da kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.